Ga a karɓa addu'anka. Don haka dukkanan babu wani maganan wane ina da buƙata ka biya mini, babu wannan ababin nan. Ka je ka roƙi mutum shi ya biya maka, shi ma ba zai iya biya maka kanshi ba, balle ya biya maka. Don haka shirka ne, aiki ne na Allah ka je kana ba wani. Sai Allah ya ce a wani hadisi sai ya barka da wannan kishiyan ya je ya maka in zai iya, kuma ba zai iya ba. Don haka Allah dai za a roƙa. Na'am. Fal anbiya, ka ganin an ce la al mala'ika lal mala'ikata wal anbiya. Wannan babin da yawa ana ta zagin muwahhidai ba bisa haƙƙi ba, wai sun ci mutuncin annaba. Dan an ce ko annabi, wai wannan kalman ba ladabi, aka mummurda saƙon. Saboda su suna roƙon annaba, suna roƙon mala'iku, suna roƙon wata, suna roƙon taurari, suna roƙon abubuwa, wai su biya musu buƙata, kuma ba su da iko, Allah kaɗai ke yi. To ko ma waye ba zai iya biya ma buƙata ba, sai aka faɗa maka mafi daraja a wurin mutane, mala'iku da annabawa ma ba za su iya ba, su ma ne ma suke wurin shi. To me na rashin ladabi a ciki? Me na rashin ladabi? Me na cin mutuncin annabawa nan? Ba a ci mutuncin kowa ba. Wannan ka'ida ne. Allah ya ce a anta qulta lin nasi takhazuni wa ummi ilahaini min dunillah. Wannan an ci mutuncin shi kenan, ai tuhuma ne. A ranar alkiyama annabin Allah guda cikin ulul azmi minar rusul, annabin Allah Isa, Allah zai ce wai kai ne ka ce wa mutane su riƙe ni da ni da uwata abubuwan bauta su bar Allah? Sai ce in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. In ni na ce ya Allah ka sani, ka san mai ke raina, ni ban san mai ke ranka. To nan ai ba a kafaɗa ɗaya ne Allah da annabawa suke ba ko? Wannan mahallici ne, wannan kuma halittattu ne. Annabawa halittattu ne su. Annabinmu aka ce walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. In ka mana ƙarya, ka je ka gaya wa mutane abin da ba mu ce ba, za mu yi maka kaza, za a tsitsinke maka kaza. Bi ma'ana Allah yana da isa da iko da zai tuhume annabawan ma. Ga kuma la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. In ka kuskura ka yi mini shirka, duk ayyukanka za su lalace. In ja Allah yana gaya ma annabin mu Muhammad sallallahu mafi daraja, kuma ka zama cikin asararru. Don haka waɗannan da suke haɗa annabi da Allah a kafaɗa guda, wannan taɓaɓɓu ne, ba su ma san Allah ba. To wannan shine cin mutuncin Allah da kuka haɗa wani da shi. Su ce annabi wani ne? Har ma na ji wani, ina ji a gabana, wata tsohuwa a wani ƙauye ne za ta ɗauki abu sai ta faɗi sunan wani ma ba ma annabin ba, sunan wani wali. Ni ko na ɗan yi mata tambihi sai ta kasa fahimta, ko kuma ban ta ƙi fahimta. To ai menene haka kai da kaya mallakan wuya ne, da kai da kaya mallakan wuya ne. Abin da nake fahimta bayaninta shine duka abu ɗaya kake faɗi, da wanda nake faɗi da wanda kake faɗi abu ɗaya ne. An ce Allah, an ce waliyi, duka dai ba na fannin dai Allah ba ne. To kaga akwai wauta a cikin tunanin mutane. Shi yasa wasu suke cewa wai ranar alkiyama Allah sai aji annabi akan kujeran shi, su biyu akan kujeran Allah. Wai a ganin su sun yabi manzon Allah, amma kuma ai kun bata Allah, kun ma Allah kishiya, kun ma Allah kishiya. Ai babu ne, la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wannan ba maganin cin mutuncin annabawa ciki, ana nufin hassu da suke da wannan darajar ba su iya kusantar Allah a matsayi, domin su ma an yi su ne, an yi su ne. Shi kuma Allah shi ne mai yi. Wala al'auliya, haka nan ba wani waliyi, wala salihin, ba wani salihi, wala aljinni, ba wani aljani, wala al'insu, ba wani mutum ko waye, wala ayya makhluq.
Ko ma wani abin nan ne da aka halitta, cewa al'ibadatu haqqun lillahi haqqun lillahi alal khalqi ajma'in. Ibada haƙƙi ne ga Allah akan halittu dukkan su, su ba Allah haƙƙi. Na fadda'awa.
والدعوة إلى الله عبادة عامة، ولكن المتمثلين لهذه الدعوة هم خواص العباد، هم خواص العباد، والكثير أعرضوا عن عبادة الله، والقليل هم الذين أصغوا إلى هذا النداء وهذا الأمر فامتثلوا أمر الله، فهداهم الله جل وعلا لذلك ووفقهم بسبب إقبالهم وإصغائهم لنداء الله. فالسبب من قبل العبد، والتوفيق من قبل الله، وتوفيق الله مترتب على سبب من العبد، فإذا فعل العبد السبب فإن الله يوفقه ويسره، كما قال تعالى: إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Bal hidaya.
فالهداية لها سبب، والضلال له سبب من قبل العبد، فهذا يجب التنبه له، لأن هناك من يقول: إن كان قدر لي الهداية فسأهتدي، وإن قدر لي الضلال فسأضل.
Qaddara. Qaddara.
هذا كلام باطل واحتجاج بالقدر، وينسى هذا أن فعل السبب من قبله هو، لن يحصل على الهداية بدون سبب أبدا. أنت إذا أردت الأولاد لا بد أن تتزوج وتفعل السبب وهو الزواج.
Fa huwa zawaj, na'am.
وهو الزواج.
Barakallahu fiik. To kada a mance, Malam Barbari yana gaya mana kira da Allah ya yi ma duniya duka a amsa. Kowa an kira shi. Fadawatu ila ibadatillahi amma. Kiran nan da aka yi a taho a bauta ma Allah, wannan gama gari ne. Kowa da kowa yana ciki. Da musulmin da wanda ba musulmin ba, koma waye an kira shi da so ya bauta ma Allah. Walakin al-mumaththilina li hadhihi ad-da'wa hum khawasul ibad. Amma waɗanda Allah ya zaɓa ya ware su, su suka matsala wannan irin kira, suna aikatawa aikace. Shine nake gaya mana a Hausanmu ne da kullum mu ce ustazai, waɗanda su ne suke na gaskiya da suka karɓi addinin suna aikata shi. In ana neman dokan Allah sai a neme su. To su ne waɗanda suke hawasul ibad, zaɓaɓɓun bayi. Kuma a cikin bayin ga zaɓaɓɓun Allah. Allah ka sa mu cikin zaɓaɓɓunka. Wal kathiru a'radu an ibadatillah, mafi yawan mutane su sun ki zamowa ustazan, sun ki zamowa malaman, sun ki zamowa mutanen addinin. Kai da wanda kunya fa yake ji a jingina mishi addini, akwai wanda kunya yake ji. To mafi yawa sun ki. Wal qalilu hum alladhina asghaw ila hadha an-nida, kadan su ne suka sunkuyar da kai suka amsa wannan kira. Allah ka sa mu cikin yan kaɗan. Har duniya da tashi ba za ku fi yawa ba. Duk wa'azi za ku yi ta yi, ku yi ta ƙoƙari, ku yi ta jawo mutane, amma ba za ku fi yawa ba. Ba haka Allah ya so abin ya gudana ba. A wuta za ta cika dam, aljanna kuma sarari sarari ne gashi nan mai yawa. Wuta za ta cika dam, ba wurin sa wani kuma. Wanda ya nuna kenan ba yadda za a yi mutanen Allah su fi mutanen shaidan yawa. Karatunmu dai na ɗazu wurin tafsiri, Ba wai shaidan da iradar shi ya fi iradan Allah ba ne. Shaidan na son a halaka, Allah yana so a shiryu, kamar yadda waɗannan masu bautar shaidan suka faɗa, wai ya fi ƙarfi tun da maɓannata sun rinjayi masu ɗa'a. Wannan haka Allah ya tsara abin ya gudana, ba sun fi ƙarfin shi ba ne. Ya bar kowa da irada shi ya tafi. In kana so kai ɗa'a yi, in kana so kai saɓo yi, ya zura ido kawai. Inna rabbaka labil mirsad, lokaci na zuwa da zai cafke mutum. Kuma mutum wasu su ce, ya Allah ka koma da mu na'amal mene salih ghairal lazi kunna na'mal. Wai a koma da su duniya za su yi aiki mai kyau ba irin wanda suka yi a da ba. Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir fazuqu fama lizalimina. Shin ban raya ku ba gwargwadon yadda mai tunani zai yi tunani? An raya ka shekara 10, shekara 15, shekara 20, shekara 30, shekara 40, gwargwadon yadda ya isa dai ka samu dai awa ɗaya kyakkyawa da za ka yi tunani, baka yi ba. Ce ko an koma da kai ba zai yi ba. Fazuqu, ku ɗanɗana, ku ɗanɗana wuta. Yau ba wani mai taimakon azzalimi. Ala ayyi halin dai kaɗan ne suka amsa wannan kira. Wa hazal amru famtasalu amrallah, suka amsa wannan al'amari, suka kwatanta dokar Allah. A gida suka kwatanta, a ofis suka kwatanta, a masallaci suka kwatanta, a kan titi suka kwatanta, a makwabta suka kwatanta. Dokar shari'a ya ta ce wannan abun da sauƙin karantawa, amma a aikace akwai wuya malam. Yanzu ‘yar uwanku da kuke da kaka ɗaya, ‘yar uwanku da kuke da kaka ɗaya, iyayenku suna iyaye ɗaya, akwai aure tsakaninku ko babu? Muharramarka ce ita? E kuwa a ba muharramarka ba ce. To za a yi biki, za a yi wani taro, za a yi wani dalili, kun je kun haɗu wuri guda, bal cewa ma aka yi abokiyar wasan ka ce. Waye ya ce? Ku gaya min wanda ya ce mana. Kun ce shaidan. Shi dai Allah bai ce ba, amma an zama da abin ma wai ita wai abokiyar wasan ka ce. Ta riƙe ƙwallon riganka, ta zo ta zauna inda ka zauna, ta ja maka gemu, komai ma ta ce tana yi, kuma baka isa kai fushi ba. In kai fushi su taru. Wannan ya zamo abin nan wasa da imani, almautu kenan. To ka ce za ka kwatanta dokar Allah a nan, ya za ka kare, ya za ka ci? Al'amarin ba sauƙi fa. Gidan ma ba a baka lasisin shiga ba. Ana biki, to eh mun ji wanda za yake bikin ko wacce ake ma bikin, kuna da jini, kuna da kaka ɗaya. To a ina cikin Ƙur'ani da hadisi kiran Allah ya ce maka kana da dama ka faɗa musu gida? Amma al'adar mutane, gidanka ne, ‘yan uwanka ne, faɗa musu. Don haka kaga in zaka bi dokan Allah, har a cikin dangi sai an ganka wane gharib gharib, sai an ganka wani saniyan ware, al'amarinka daban, ba a gane maka ba ko ba a gane miki ba. Duk waɗannan yan uwanki ne, cire hijabi. Cire hijabi, duk yan uwanki ne. To ɗan uwa kuma yana da ikon aurenki har ki haifan mai ɗa? Duk wanda akwai ikon aure kuma har a haifan mai ɗa bai san mu cikin muharramai ba. Yanzu a ce a wannan mijin yata ne, don haka mijin yata ba ni da daman auren shi, to shi muharrami ne? In yau zai saki yar da awa 1 ko awa 2 zai aure ki kuma za ki haifan mai da, to ta yaya zai zama muharramin ki? Kaga ala ayya halin mu mun fada wata duniya daban, shari'a tana tsaye a wani duniya.
Dole ne mu tsara wannan shari'ar a ko'ina muke daidai ikonmu, sai in yafi ƙarfinmu, in yafi ƙarfinmu wannan daban, amma in za mu iya dole mu tsare. Amma dole ne a gan mu baƙi, a gan mu ƙwaƙwalwa ba ta gane muna.